Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. So barkan ku da shigowa wannan channel mai albarka mai suna Arewa Daily Update. So da Allah, idan yau ne farkon shigo wannan channel, ka daure ka danna mana subscribe, sannan ka danna ƙararrawar sanarwa. So da mun ɗora sabon bidiyo zai zo kai tsaye gare ka. Kamar yadda kuka gani, na yi bayani akan yadda za ka yi unlocking airdrop da wannan Super X Exchanger suka baka. So wannan Super X ɗin, a yadda mutane suke tunani, gaskiya ba haka ya zo ba. So insha Allah cikin wannan bidiyon zan yi maka cikakken bayani yadda za ka bi ka yi unlocking ɗin shi. In haka bi wannan procedure, insha Allah za ka yi unlocking ɗin balance ɗinka gaba ɗaya. So abu na farko da za mu fara yanzu, zan je in shiga cikin Super X Exchanger in nuna maka yadda za ka yi kai unlocking wannan balance na airdrop ɗin da suka baka na coin ɗinsu. So muna ƙara roƙonka da Allah ka danna mana wannan bidiyo namu alamar like, sannan ka danna ƙararrawar sanarwa. So idan baka yi mana subscribe ba kenan, ka yi subscribe ka danna ƙararrawar sanarwa, yadda mun ɗora sabon bidiyo zai zo kai tsaye gare ka. Yanzu kai tsaye zan shiga cikin Super X ɗin in nuna maka yadda za ka yi unlocking balance ɗinka. So kamar yadda kuke gani, gashi nan na shiga cikin exchanger na wani Super X Exchanger. So gashi nan za ta buɗe. So kamar yadda kuka gani, ga nan ta buɗe. In ka diba za ka ga ga ET ɗinsu nan, shine farko token ɗinsu. Za ka ga yana akan $26 ma kenan. Ka ga a yadda suka yi launching ɗin shi a $1 ne. Idan mutum ya siye shi har zuwa yanzu, ka ga ya samu riba, ba ma ƙaramar riba ba gaskiya. So yanzu zan je nuna maka procedure na farko da za ka bi kai unlocking ɗin shi. Procedure na farko da za ka bi kai unlocking balance ɗin naka, so za ka zo wajen deposit. Kamar yadda suka ce, mutum ba zai iya unlocking balance ɗin shi ba, so dole sai ya yi deposit na USDT. Sannan ya deposit na USDT, ya riƙa trading, kana za su ciro mashi suna sa mashi a balance ɗin shi. So sannan kuma idan ka yi inviting friends da yawa, mutanen da ka yi inviting su kuma, kamar yanzu idan ka yi inviting mutum 100, so mutum 100 kowa ya deposit na USDT ya yi trading. So gaba ɗaya za su ciro maka abin da ka yi deposit, abu ka ga dala 1 kenan ka samu a can ɗin, idan kamar baya ne za su ciro maka gaba ɗaya su sa maka shi a balance ɗinka. So idan mutanen da ka inviting kowa ya yi trading na USDT. So idan ka lura, idan ka inviting mutum ya yi trading na USDT, ya yi deposit na USDT, ya yi trading a cikin exchange nasu, so za su riƙa ciro maka wani abu daga cikin balance ɗinka, amma it depend of yanayin yadda price ɗin ET ɗin yake a time ɗin, shine iya abin da za su riƙa ciro maka, su riƙa sa maka. So yanzu misali, kowa dai ya san yadda ake deposit na USDT. Idan ko ba za ka yi deposit na USDT ba, so za ka zo nan wajen, in ka diba za ka ga akwai wajen referral ɗin nan. So in ka diba za ka ga referral ɗinka. So nan wajen da kake gani gyara, za ka ga na inviting mutum 41. So idan ka zo nan wajen referral za ka ga, so za ka yi inviting mutum, za su baka 10%. Yanzu haka za ka iya ka ci gaba da referral ɗin mutane. So za su buɗe maka, za su riƙa, za ka yi inviting mutum, za su riƙa sa maka 10% a cikin future wallet ɗin nan taka ta ciki. Za su riƙa sa maka 10%. Yanzu haka in ka ci gaba da referral, za su ci gaba da sa maka. So kamar yadda kuke gani nan, USDT amount ɗin, idan kai mutum yayi amount ɗin da suka samu, za su riƙa ɗan ware maka wani abu kai ma. So idan kana so, simple in short, kawai ka yi wannan ɗin USDT ɗin naka, kawai ka samu irin dollar ko $10 to 50 and 100 and above dai. So za ka iya ka yi deposit. Waɗanda ba su sani ba, zan iya ajiye phone number na, za su iya mun magana da ƙarin bayani yadda za su yi, saboda akwai wanda ba su taɓa harkar cryptocurrency ba amma kuma sun shigo ga wannan exchanger. So abu na gaba kuma shine wannan Super X ɗin, yadda ake tunani za su yi mana mutane unlocking ɗin shi cikin sauƙi, ba haka suka yi ba. Babban dalilin da ya sa suka yi haka, ya kamata mutum ya tsaya ya ji. Babban dalilin da ya sa suka yi haka saboda me? Yanzu idan suka bari kowa ya sai da wannan token ɗin, so gaba ɗaya in suka buɗe ma kowa, kowa zai sayi da coins ɗin ne gaba ɗaya, a dumping ɗin shi gaba ɗaya ya daina amfani. Ba wanda zai bawo, kowa zai je ya sake kulawa da kasuwa ba ko wani abu ya tsaya trading na coin ɗin. Shi yasa ba su sai haka, shi yasa suka ɓullo da hanyar da zai daɗe hannun mutane, sannan kuma za su riƙa sa mutane kaɗan kaɗan yadda coin ɗin zai daɗe hannun mutane, ba zai mutu da wuri ba. Sun yi haka ne saboda su ma coin ɗin su ya ɗan tashi kuma ya ɗan yi suna. So yanzu za ka gani in ka shiga cikin wannan, saboda ka ga yanzu idan suka bai suka yi ba kowa ya cire gaba ɗaya, coin ɗin Kowa zai sayar da shi ne kuma za a yi dumping ɗin shi. So wannan procedure su ne kawai hanyar da za ka bi kai unlocking ɗin balance ɗin da Super X suka baka. Za ka yi making deposit na USDT ko kuma ka cigaba da referral da mutane to kuji. So kuma maybe akwai time, saboda yanzu farko ne, za su riƙa cire wa mutane ko da kaɗan kaɗan ne. Babban dalilin da ya sa kawai shine basa so coin ɗin sun kowa ya sayar da shi ne gaba ɗaya, kaga za a yi dumping ɗin coin ɗin. So kuma duk mutum da ka yi referral, in har yayi deposit, shi ma za su riƙa ciro maka wani abu suna sa maka shi a balance ɗinka. So za ka ga coin ɗin yayi matuƙar daraja sosai sosai.